أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin biyan buƙata da Suratul Fatiha. Wannan sirrin Suratul Fatiha ne. Duk lokacin da kana da gagarumin buƙata, da Allah ka yi wannan sirrin. Kowane irin buƙata ka sa a gaba, idan ka yi wannan sirrin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, buƙatar ka zai biya a tsakanin kankanin lokaci ba tare da sai ka sha wahala ba, bi iznillahi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan yadda bayanin wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin nafila raka'a biyu ne, nafila raka'a biyu ake yi. Idan ka yi nafila raka'a biyu, a raka ta farko za ka karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan ka ce amin, sannan sai ka kara karanta Fatiha, Suratul Fatiha kafa bakwai. Ina fatan gane, za ka karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan ka wala dolin amin, sai ka kara kawo Suratul Fatiha kafa bakwai a jere, sai ka yi ruku'u, ka yi sujada. Idan ka miƙe raka ta biyu, idan ka miƙe raka ta biyu, sai ka kara karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan ka karanta Fatiha ta farko ka ce amin, sai ka kara maimaita Suratul Fatiha kafa bakwai. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi sujada. Ina fatan gane, ka yi sujada. Idan ka je sujada ta ƙarshe, a sujada ta ƙarshe, a sujada ta ƙarshe, ka san idan ka yi raka biyu, idan ka je sujada, sujada biyu za a yi. Ta farkon, ta biyun ake nufi, ba ta farkon ba, ta biyun ake nufi. Ina fatan gane. Sujada ta biyu ta ƙarshe, idan ka yi sujadan, sai ka kawo Suratul Fatiha kafa 41, sai ka roƙa buƙatar ka kafin ka dogo. Idan ka dogo, sai ka yi sallama na farko, sallaman farko na hannun dama kenan. Kana yin sallaman na farko din, sai ka kara kuma sujada kafin ka yi sallama. Sai ka in ka kuma sujada, sannan sai ka kara karanta Suratul Fatiha kafa 41, sai ka ƙara roƙa bukatan da ka roƙa a farko. Idan ka dogo, sai ka yi sallama ta biyu. Idan ka yi sallama ta biyu, shikenan, sai ka karanta Suratul Fatiha kafa 99, adadin sunan Allah kafa 99. Sannan sai ka ƙara daga hannu, sai ka ƙara roƙa bukatan da ka roƙa a sujjada. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, amma ana so ka yi amfani da turare mai kamshi, ko alkalin goma ne, ko six flower ne. Na'am, ana so ka yi amfani da turare. Na'am, idan ka bayan ka gama da baki ɗaya, sai ka ɗaga hannu, sai ka ƙara roƙa buƙatar da ka roƙa ɗazu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abin da ka roƙan nan, idan za ka yi wannan addu'ar kwana 7, insha Allah kafin kwana 7 din ya cika, buƙatar kama zai iya biya. Amma idan ka yi shi har tsohon kwana 7, a wannan satin da ka gama na, insha Allah, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai biya maka buƙatar ka a cikin yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya sa mana ijaba a cikin sa, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su fara da wannan sirri mai albarka.
Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.